Iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa a tunawa bayi, wanda yake da labari ya ƙara shina, wanda bai sani bai isa ne. Allah da kansa ice mun cewa mala'iku ku yi wa Adamu sujjada. Fasajadu, dukkanin mala'ikun Allah sai suke sujjada, illa Iblisa aba, banda Iblis shi kadai shine ya ce a'a ba zai ba. Watan kun ga can illa Iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Wani yana nuna mala'a shi Iblis baya cikin jinsin mala'iku. Inda yana cikin jinsin mala'iku ba yadda za Allah ya umarce shi ya ƙi, domin mala'iku an ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Wannan yana nuna cewa Iblis jinsi ne na shaidanu, sai dai Allah ya masa falala ya bashi a cikin mala'iku yana harkokinsa. Saboda haka tunda ya ga ya samu kansa a cikin mala'iku sai ke ɗaukan matsayinsa ɗaya da su. A gabansa aka ƙera annabi Adam, bai ma san me za a yi ba. Ya ga an ƙera halitta ta ɗan Adam tun yana taɓansa har aka busa masa rai. Bayan annabi Adam ya tashi sai Allah ya ce da mala'iku ga bawa na nan. Kun ga su mala'iku haske ne su, a jisamun nuraniya, su babu maganar jini da tsoka a tattare da su, domin haske ne su. Shi yasa suke da kuwatu tashakkul. Mala'ika yanzu zai iya shigowa nan baka gan shi ba, ko babu wani abu da zai so iketa bai iya ketawa ba, ba inda yake son ya je ba zai iya zuwa ba, saboda haske ne. Shi kuma shedan jinsinsa wuta ne. Saboda haka sai aka ce yi wa mala'iku su yi sujada, duk suka yi sujada. Shi kuma annabi, shi kuma Iblis sai ya ce a asjudu liman khalaqta tina, ina kallo wannan da ka tabo aka yi shi kuma sai masa sujada. Sai yi kiyasin ƙasa da tabo ko kuma ƙasa da ruwa. Shi a tunaninsa kamar jinsin wuta a tunaninsa kamar ya fi na ƙasa ko na ruwa alheri. Wanda sun ce wannan kiyasin ba daidai ba ne, domin da wuta da ƙasa da ruwa wanda ya fi amfani? Ruwa da ƙasa su suka fi amfani, sun fi wuta amfani. Waɗancan ko za su yi ɓarna ba sa yin ɓarnar da wuta za ta yi. So almuhim dai idan abin da ake son a nuna mana a nan, in Allah ya ce yi abu to kaka tsaya binkicen me yasa aka ce kai, kawai ka fara yi kawai. Ka gano ma'anar, ka gano hikimar, baka gano ba kawai kai. Da aka ce sujjada da annabi Adam sai ya ce shi ba zai yi ba, amma mala'iku ga baki ɗaya sun yi. Fa qulna, Ubangiji ta'ala ya ce sai muka ce ya Adamu inna hadha aduwwun laka. Kaga wannan da muka ce maka sujjada ya ki, lalle wannan ɗin nan da kake gani abokin gabanka ne, wali zaujika kuma abokin gaban matarka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ku yadda ya ja ku ku yi abin da zai fitar da ku daga gidan aljanna. Fatashqa, da kun fito daga aljanna to wahala ta samu. Shine ma'anar ashaqawa din. Wato duk mutumin da ya fito daga aljanna, in dai ka zo wannan duniyar aiki ya same ka, sai ka yi noma, ka yi kiwo, ka yi kasuwanci, sai ka nemo da kanka ko wani ya nemo ya baka. Amma aljanna fa komai maka za a yi. Shi ne Allah yake musu kashe da ce kan ku yadda ku yi abin da zai sa ku in ya fitar da ku daga aljanna kun gaba da wahala, sai an sha aiki. Inna laka alla taju'a fiha, amma a gidan aljanna in matuƙar kuna ciki lalle Allah ya yi muku alkawarin babu ta yadda za a yi ka je yunwa. Kenan dan aljannan kaga ya ci abinci ya ci dan yana sha'awa ne kawai, dan ganin dama. Babu yadda za a yi yunwa ta kama dan aljanna ya dinga cewa ai sauri ya kawo masa abinci. Dan aljanna zai ci abinci ne domin yana son ya ci kawai, ba wai dan yunwa ba. Tunda ai zaka ga mu ma yanzu haka akwai abin da muke ci ba dan muna jin yunwa ba. Kawai sai mutum ya ce da kai yana sha'awar ya ci kaza. Yanzu wani ya ce yana sha'awar ya ci goro, yunwa tana sa a ci goro? Ko zai maganin yunwa? Ba zai yi ba. Wanda ma ka ci gyaɗa, ita za ka iya cinta don kana sha'awar ta kuma don kana jin yunwa kuma taimaka maganin yunwa. Wala ta'ara, sannan kuma ba za ka tsiraita ba.
Wannan ina nuna ɗan aljanna ko isa kaya ko bai sa kaya ba, babu yadda za a yi shi ya ga tsiraicin kansa ko wani ba zai ga tsiraicinsa ba. Amma kana nan duniya dole kai ɗinki, ko ne ya maka ɗinki, ko ka sa kaya ko a saka maka. Amma duk inda ka kai da girmanka da ƙimarka, ka ce bari ka gwada yau ka fito zagargar. Ko a iya cikin gidanka ne mutum ya fito a cikin ‘ya'yansa, kaga abin ba zai yiwu ba. To aka ce ɗan aljanna inda zai zauna a yadda yake, babu yadda za a yi shi ya ga al'aurar kansa ko wani ya gano masa. Wannan yana daga cikin ni'imomin aljanna. Kenan duk kayan kyale-kyalen da ɗan aljanna zai sa, zai sa ne dan yana dan ganin dama, ba dan buƙata ba. A nan duniya duk yawancin abubuwan da muke muna yi ne dan buƙata, amma aljanna fa ba wani abu da za ka yi shi dan kana bukatarsa, sai dai kawai dan ganin dama ko dan sha'awa ko dan nishaɗi ko dan morewa. Wa annaka la tadhma'u fiha, kuma maka alƙawarin ba za ka taɓa jin kishirwa a gidan aljanna ba. Wala tadha, sannan rana ba za ta dake ka ba. Fa waswasa ilayhi shaytanu, sai shaytan ya sanya masa waswasi, wato ya saka masa a cikin zuciyarsa. Qala ya Adam, ya matso kusa da shi ya ce, ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi, na nuna maka bishiyar dawwama. Wata itaciya ce in dai ka ci wannan itaciyar ba za ka taɓa mutuwa ba. To kun wannan yana nuna ɗan adam duk wanda kaga ya mutu dole ce, ba wanda yake son ya mutu. Aka ce da mutuwa da rashin lafiya da talauci ba wanda yake son su. Kuma duk wanda kaga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan sun tarar da shi, to an fi ƙarfinsa ne. Amma inda da inda za mu iya guduwa kada mutuwa ta tadda mu, waye ba zai tafi ba? Kowa sai ya tafi. Inda yadda za ka kauce wa rashin lafiya sai ka kauce, inda yadda za ka kauce wa talauci sai ka kauce masa. Shi sa suka ce yana daga cikin fiƙihun rayuwa waɗannan abubuwan guda uku, kada wani mutum ya je ya zauna a gida ya ce yana jiran su. Ɗaya daga cikin guda ukun nan ka ce ai ka gane wannan shekarar tunda yake da matsala kawai kai ka haƙura, talauci ne zo ya danne ka. An hana wannan. Ko kuma mutum ya ce ya ji labarin ana rashin lafiya iri kaza, bari ya zauna ta zo ta same shi. Kaka yi haka. Haka na mutum ya ce to tunda dai mutuwan nan sai an mutu bari ya zauna kawai jira mutuwa. Aka ce ka ci gaba da harkokinka su tarar da kai akan hanya, amma kai tanadi kai shiri. Yace in nuna maka bishiyar da in ka ci ko aka ci ba za a mutu ba, wa mulkin, na kuma gwada maka abin da in ka ci ko ka yi za ka samu mulki, ka dawwama a cikin mulkin lahi wanda ba zai kare ba. Kaga abubuwan nan guda biyu idan da suna zama da tsiyar da za a yi a duniyar nan ba ƙanƙanuwa ba ce. Watan a ce za a yi ta zama ba za a mutu ba. Ita kanta mutuwa fa ni'ima ce. Akwai mutanen da wallahi mutuwa a gurinsu ni'ima ce, saboda in suka gane ba za su mutu ba, in suka dinga shirya tsiya sai a rasa yadda za a yi da su. To amma tun da yake da mutuwa din ana cikin yin ma duk abin da ake sai Allah ya katse rayuwa. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Da wannan sigar ya zo annabi Adam, ba mutuwa babu kuma daina mulki. Fa akala minha, annabi Adam da shi da matarsa Hawwa sai suka ci wannan bishiya. Fa badat lahuma sawatuhuma, daga nan sai suka dawo kowa yana ganin kowa yadda yake. Shi zai ga tsiraicinta za ta ga nasa. Daga nan gurin aka ce sai damuwa ta kama su, shine wa tafiqa, sai suka dinga yakhsifani, sai je su ballo ganyen bishiya irin faka-faka ɗin nan, yakhsifani alaihi ma min warqil janna, suna dora suna rufe al'aurarsu. Aka ce daga nan albida'iyun Allah ya ba su hikimar sanya ganye domin su rufe sau'a. Lokacin da babu ci gaba a can baya, ai mutane ganye suke sawa, a rufe gaba a rufe baya, saboda gudun kada a ga al'aura, saboda sau'a ba ta da kyan gani. Shi sa aka kira wata da sau'a, saboda babu wanda yake son ya ganta. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka gani kai da kanka, ko kuma wani yayi wa sarere din yadda za a ga al'aurarsa, ba a so. Abubuwa ne wanda ake son a suturce su. Kuma yana daga cikin kamalar mutum ba ma al'aurarsa ba, jikinka in bai zama dole ba kakka bari a gani, sai dai a gida ne ko matarka.
Amma ko 'ya'yanka bai kamata ka kwaɓe daga kai sai gajeren wando a cikinsu ba kana yawo. Ya kamata wannan yanayin yadda halittar da Allah yi maka, in dai ba a ɗaka ba kai da iyalinka, bai kamata wani ya gani ba. Za ka ga wani lokacin mutane, mutum sai ce ai shi dan ba dan birni ba ne, sai zo bakin ƙorama, bakin tafki, bakin kududdufi, sai mutum ya cire kayansa ga baki ɗaya, ya ɗauko soso da sabulu yana gurza a fuskarsa, wai wanka yake yi. Ba a son wannan. Ko mutum ya zo yana da buƙata ta kama ruwa ko abin da kama da wannan, ya zo ya tsuguna a inda kowa zai gan shi. An hana wannan. Shi sa ga daga cikin ladubban da fuqaha suka kawo na shiga banɗaki, suna cewa a banɗaki ne ko a gurin da zaka biya buƙatar ka da ka kai sai kanka, aka ce kaka kwaye al'aurarka sai ka yi ƙasa ƙasa domin kada wani ya gano. To shine ya ɗauko wannan hilar, ya dinga musu wannan hilar, ya ce ga abin da za ku yi, ga kuma abin da za ku samu. Suna cin bishiyar sai al'aurarsu ta bayyana, suka dinga ɗauko ganye na aljanna, na gidan aljanna, suna rufe al'aurarsu da shi. A nan ne ake ta magana akan wace bishiya ce ne. Alkur'ani bai faɗo bishiyar ba, kuma sanin bishiyar da rashin saninta duka ɗaya ne. So da babu wani abu da za ka ƙaru da shi a wannan bishiyar, tunda mu yanzu ba a can muke ba, ballantana mu ce babu wata bishiya da aka haramta mana sai bishiyar da in ka ci za ta sa maye ko in ka ci za ka mutu. Amma komai an halatta mana. Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu, sai annabi Adam bai yi abin da Allah ya umarce shi da shi. Kalmar wa asa ɗin da malamai suna yin ladabi wajen fassara ta, tunda annabin Allah ne. Kai ka iya cewa da kayan fulan asa rabbahu kai tsaye, amma annaba fa sai ka ce annabi wane yayi sabo ko yayi laifi. Shine ake cewa annabi Adam bai yi abin da Allah ya ce yi ba. Kaga dai abu ɗaya ne, amma an sakaya. Fagawa, sai rayuwa ta canja masa. Kalmar algiwaya tana nufin bata, sannan kuma tana nufin fasadul aishi. To malamai suna fassara ta a nan da fasadul aishi. Wato lokacin da annabi Adam ya ci bishiyar da aka ce kar ya ci, kun ga yayi sabanin abin da aka sa shi kenan. To me sakamako? Shine sai har rayuwarsa ta canja. Ta yaya? Farkon abin da ya fara gani shine ganin al'aurar kansa da al'aurar matarsa, wanda da baya gani, su ma ba, ita ma ba ta iya gani. Sun mashtabahu rabbuhu, daga baya sai Ubangiji ya zaɓe shi, sai ba shi manzanci. Fataba alaihi, kuma ya ce ya karɓi tubansa, tunda ai Allah ya gaya mana cewa qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wato sun nemi gafarar Ubangiji, wannan abin da muka yi, mun yi abin da yake sabanin abin da kai mana umarni da shi, don haka Allah ka yafe mana. Aka ce fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa, wa hada, sannan ya shirye shi, ya nuna masa hanya. Kun ga akwai hikima a nan. Annabi Adam an ce kada ya ci bishiya, sakamakon cin bishiyar sai ya zama ya samu annabta. Kuma aikin annabtar ba za a yi shi a gidan aljanna ba, domin wa za a kirawo? Sai dai kansa ko matarsa su kaɗai. To aikin ko ba iya nasu ba ne su kaɗai. Kun ga tunda ba za a yi aikin da'awar annabta a cikin aljanna ba, dole a tawo duniya. Sai Allah ya ce qala habita minha jami'an, ku sauko ga baki ɗayan ku daga gidan aljanna. Dawa dawa kenan? Annabi Adam da Hawwa da kuma mu, tunda ai duk muna cikin tsatsan iyayenmu. Duk halittar da za a halitta tun daga farko har zuwa na ƙarshe suna bayan annabi Adam, suna jiran fitowa. Sai aka ce to ya sauko da mu ga baki ɗaya daga gidan aljanna. Kuma wannan shine suke cewa duk mutumin da yake bin Allah ya zama mutumin kirki, to za ka iya gwada shi kamar mutumin da ke sama ne. Wanda yake saba wa Allah shi kuma yayyo ƙasa. Kun ga bin Allah a cikinsa ɗaukaka take, saba wa Allah a cikinsa ƙasƙanci yake da wulaƙanci. Ko da ku mutum yana da ɗaukaka irin ta duniya, amma ɗaukaka irin wacce ake da buƙata ita ce ta samun yardar Ubangiji, mutum ya yi asarar ta kenan.
Ba'dukum li ba'din adu. Tunda an zo duniya, an zo gidan rigima, shashin ku ga shashi abokin gaba ne. Wannan yana nuna in dai an haɗu mutane, to sai an samu husuma da rigima a tsakaninsu. Menene zai hana husuma ko ya rage ta? Addini. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, da zaran shari'a ta zo muku daga gare ni, ku karɓe ta. Abinda ake nufi da hudan a nan, ana nufin alkitabu wa rusul. Idan Allah ya saukar da littattafai, ya turo manzanni, to ku yi maza ku karɓi littafin da manzanni suka zo da shi kuma ku yi imani da su. Faman ittaba'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ata, fala yadhillu, a wannan duniyar dai ba zai bata ba, wala yashqa, sannan ko ba zai shiga uku a lahira ba, wato ba zai yi tsiya a lahira ba. Akwai ruwayar da Ibn Abi Hatim ya kawo a cikin kitabut tafsir daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa zaminallahu liman qara'a alqur'ana wa amila bihi alla yashqa wa la yadhil. Allah ya lamunce wa duk mutumin da ya koyi karatun alqur'ani yake ƙoƙarin aiki da shi, Allah ya lamunce masa a wannan duniyar dai ba zai bata ba, sannan kuma a lahira ba zai gama da wahala ba. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za mu karanta alkur'ani mai ƙoƙarin aiki da shi don mu samu shiriya ko mu samu tsira ranar alƙiyama. Waman a'rada an zikiri, duk wanda ya kauda kai ya bijire wa ambatona. Azzikiru a nan gurin yana ɗaukan ma'anar mau'iza, wa'azi, yana ɗaukan ma'anar azzikir, zikiri ɗin kansa, yana kuma ɗaukan ma'anar littafi. Amma nan abin da ake nufi littafin da Allah ya saukar. Wato duk wanda ya bijire wa alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dankan, to rayuwa mai kunci ta tabbata gare shi. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar alkiyama za a tashe shi ba shi da abin cewa. A'ma a nan gurin ana nufin a'ma anil hujja, ranar alkiyama ba shi da abin da zai ci. Wasu kuma sun fasara ayar da zahirinta, zai tashi ranar alkiyama baya gani bayan ya mutu da idansa. Qala, sai ce, rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji na, me isa ka tashe ni yanzu bana gani? Wa qad kuntu basira, alhali da ina gani. Qala, sai Ubangiji ya ce, kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha, haka ayoyin mu suka zo maka kai watsi da su. Annisiyan yana nufin attarku, bari. Haka ayoyin mu suka zo maka ka rabu da su, ka bar su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, to a yau kai ma haka za a bakka a wuta, shine tunsa din. Wa kadhalika najzi man asrafa, kuma duk wanda iwa kansa barna da yawa, shine israf, ta hanyar saba wa Allah, walam yu'min bi ayati rabbi, bai yi imani ga da ayoyin ubangijinsa ba, to shi ma haka za a yi masa ranar alkiyama. Wato wanda ya yawaita sabo da kuma wanda ya mutu kafiri, haka za a yi musu amince da su a cikin wuta. Wal azabul akhirati ashaddu, azabar lahira ita ce mafi tsanani, wa abqa, ita ce mafi wanzuwa. Wallahu a'lam, wa sallallahu.